A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da kuma sauraren mu a daidai cikin wannan shiri, ina ce muna barkamu da yau, barkamu da wannan wuni. Alhamdulillahi, magana na cewa na yi takara kuma Allah ta'ala bai ƙaddari na samu ba, kuma ba a ji na ɗauki mataki ba na gaba, ba haka ba ne. Akwai hanyoyi da yawa da mutum yake ɗauka na nuna bai gamsu da abin da aka yi ba. Ba lalle ba ne sai ya tafi kotu ko sai ya ɓaɓatu an jiya, amma ya danganta daga manufan mutum da ta kawo shi can takara. Allah ya sani, ni dai kaina ban ɗauki harkar siyasa sana'a ba kamar yadda wasu ka ɗauke ta sana'a. Ni mai da'awa ne, kuma ita da'awa ta haɗa duk wani yunƙuri da za ka yi na kawo canji ko gyara daga halin da al'umma suke ciki zuwa ga kawo wani salo wanda zai iya kawo maslaha ga zamantakewa ta al'umma. To wannan ni na ɗauke shi yana cikin ɓangaren da'awa. Don haka maimakon in riƙa microphone in yi wa'azi kawai, a'a, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkari ya haɗa hadda ka nemi wani matsayin da za ka iya yin tasiri idan ana yin wani abu ka ce ban yadda ba. Don haka zama na cikin jam'iyyar APC, ina sakatare na jam'iyya na Bungudu Local Government, ya sa ina ganin bai isa in iya taɓuka wata rawa ko kuma in kawo canji ga waɗanda suke mahukunta a cikin wannan jam'iyya. So ganin wannan ya sa nake ganin cewa ba abin da zai hana, ina da 'yanci da halasci a matsayina na ɗan jiha in fito kuma ɗan Najeriya in yi takarar kujerar majalisar tarayya domin in iya kawo canji. To kuma don ban ci zaɓe bai nuna cewa ba zan iya samun wata dama ba. Wannan ya ƙara bani dama da ƙara taka wani mataki na shiga cikin masu faɗa a yi a cikin yankin da na hito na Zamfara, jihar Zamfara. So kuma wannan ya sa da aka faɗi zaɓe, tattare da irin maguɗi da aka tafka a mazaɓata ta Maru Bungudu, wanda aka yi amfani da miyagun kuɗaɗe da hanyoyi na rashawa daban-daban, har wanda ake ganin cewa kamar ya ci zaɓe, ya ci zaɓe, to ba zama dole sai na je kotu zan iya nuna ban gamsu ko ban yadda ba. A mataki ne daban-daban. Tun kamin ainihi in yi shawarar cewa in na faɗi me zan yi, na gamsu da cewa wanda yake takara a jam'iyyar APC bai cancanci jagorancin jihar Zamfara ko da na wata guda. To kuma sanin cewa Allah ta'ala zai tambaye ni idan ban gamsu da cewa ya cancanta ba, wani mataki zan ɗauka? Ina iya ɗaukan mataki na mara ma duk wani wanda nake ganin cewa kamar ga alamu ya fi shi, shine wanda ke takara a jam'iyyar PDP. Na gamsu da alamun da nake ganin na mutuncin shi, kuma na ban san wani tarihi nashi mara kyau ba ko mara daɗi ba, gwargwadon hali ɗin da ya zamantakewar da muke da ita a cikin Najeriya da kuma a jihar Zamfara. To ko ma wace irin matsala yake da shi, to ya yi duk waɗanda suka fito suna takara a jihar Zamfara. Don haka ina ganin haƙƙi ne, wajibi ne a musulunce in fito in goya ma wanda nake ganin ya ɗara waɗanda suke takara da shi a cikin jihar Zamfara. To alhamdulillah, da yake ban gaya maka meye matsayina ba game da jam'iyyu gabaki ɗaya. Ni ba wata jam'iyyar da zan cewa ta fi wata jam'iyya, sai jam'iyyar da ta tsaye da ɗan takara a kowace ɗabaka, sai in diba wani irin mutum ne jam'iyya ta tsayar a wani matsayi, sai in mara ma wannan mutumin baya, ba jam'iyyar shi ba. So wani shiri na ƙumbiya-ƙumbiya ko su ƙulla sai su isko shugaban jam'iyyar APC kawai su ayyana cewa ga wani wanda suka tsaye takara, ba demokuraɗiyya ba ce a sahihin da kuma ingantaccen zance. Wannan bai zama ingantaccen abu, amma demokuraɗiyya, kai ba ma demokuraɗiyya ba, a kowane tsari na masu hankali akwai abun da ya cancanta a lura da shi, a yi la'akari da shi. Wanda Allah ta'ala ba jagorancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC, To idan zai yi adalci, ya kamata ya san cewa idan dai ƙuri'a ta kawo shi zama shugaban ƙasa, to ya koyi la'akari da waɗanda suka zuba mishi ƙuri'un nan har ya zama shugaban ƙasa, don su ne masoyan shi kuma su ne su goya mishi baya ya mulki yadda ya kamata. A koko da ake da kai komo na batun Senate President, wato shugaban majalisar dattawa da shugaban majalisar wakilai, musamman ina ganin cewa duk da yake ana cewa a balancing a ƙasa, to muna ganin cewa a yankin arewa maso yamma, tsakani da Allah kowa san irin rawa da Aminu Sani Jaji ya taka, wanda yake ya ci zaɓe a ƙarshen jam'iyyar APC a matakin ƙaura birnin Magaji. Kuma kowa san cewa gudunmuwa da faɗi tashin da ya na Tinubu ya ci zaɓe, ita Zamfara ka ban maganarta, don ina ganin cewa da babu Aminu Sani Jaji a Zamfara, to zancen cewa Tinubu ma ya samu ƙuri'u Zamfara babu shi, don mun san takatsa saƙin takar da ake tsakanin takin sakar da ake tsakanin shi, tsakanin wasu jam'iyya, shagwanin jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ma ita kanta APC ta ƙasa. Balle har a ce waɗannan mutane za su iya mara ma APC ta kawo ainihin ƙuri'un da za su iya ba shugaban ƙasa samun damar cin ƙuri'a isassa a wannan yanki. Amma kowa san Aminu Sani Jaji ya jajirce ta hanyoyi daban-daban, shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara, kai bai tsaya jihar Zamfara ba, ga baki ɗaya ma arewa maso yamma, irin rawar da ya taka baka kawo wani ɗan siyasa wanda taka irin wannan rawa a matakin shi. Wanda don haka muna ganin cewa a matsayin roman demokuraɗiyya, mu a jihar Zamfara, mu a arewa maso yamma ta Najeriya, mun cancanci a ba mu wannan kujera ta spika aƙalla domin a saka mana da abin da muka yi. So amma wasu su dunkule su ce su kadai sun ware wasu 'yan jam'iyyar APC, sun haɗa baki da wasu mutane a ta esko shugaban jam'iyya na ƙasa a ce wai ai wannan dodo dodo, gaskiya wannan abu ne ba karɓaɓɓe ba. To mu Allah ta'ala muka imani da shi. Allah ta'ala ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka jakada na bisa bayan ƙasa. Jakadan Allah mi zai bisa bayan ƙasa? Shine kira zuwa ga tabbatar da addini bisa doron ƙasa. Idan ko wannan ne, to wanda yake jahilin addinin musulunci zai ce bai kamata malamai suna magana siyasa ba ko su magana siyasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne jagoran addinin musulunci wanda Allah ta'ala ya koda alqur'ani, kuma da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke koyi. Ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓo wani mutum don yana makeri wanda ba sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya sa shi kwamishinan wani yanki, ko na ruwa, ko na tattalin arziki, ko na tsaro. Duk waɗanda suka yi majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne jagora. Sannan kwamishinonin shi, masu ba da shawara, ministocin shi, jakadun shi, duk ba wanda ba cikin sahabbai aka fito da su ba. To wani irin musulunci ne za mu yi? Rayuwa daban, ibada daban. So kuma wannan ne ya ba su damar da suka yada addini, suka tafi Syria, suka tafi Ethiopia, aka shiga Asia har zuwa Afirka. Makasudin musulmi bisa doron ƙarshe ne ya yada addinin musulunci kaɓin duniya gabaki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba face ga dukkan duniya baki ɗaya ɗan adam. So zancen ba wai Najeriya ba, kamar yadda ɗaya daga cikin sarakuna suka yi jawabi wurin, suka ce wanda ma ke cewa wai musulunta da Najeriya, ba musulunta da Najeriya muke zaman yi ba, musulunta da dukkan duniya muke yi, mu samar da khilafa ta musulunci a duk duniya. Yadda ake ƙoƙari a new world order ta wasu ideologies da wasu aƙidoji, to muna son a waye gari new world order ta duniya shi daga Alƙur'ani da sunan musulun za ta ciratowa. Duk wanda da awashi ba haka take ba, ya kawo na kasu ga da'awar addinin musulunci, kowane ne. So kiran mu da muke yi shine dukkan masu da'awa su zage damtse domin musuluntar da dukkan duniya. Amma tun daga yankin da muke, gurinmu shine tun da ina Zamfara, mu waye gari ga baki ɗaya babu zubar da jini, babu suka koda da allura, duk wanda a Zamfara ya zama musulmi. Wannan shine gurinmu, kuma shine aikin da muke yi, kuma shine muke yi a arewacin Najeriya, kuma shine muke yi a duk duniya. Gurinmu shine Akwa Ibom.
Port Harcourt, Owerri, Imo, mu mai da su dukkan su musulmi ba tare da mun ɗaga ko da kare balle kibiya balle wuka a ce zuwa bindiga. Wannan ba da'awa bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da'awa bace ta sahabbai. Da'awa wato shugaban Ikhwanul Muslimun na Misira sada kifar da gwamnatin Morsi yana cewa silmiyatuna aqwa minar rasas. Da'awanmu da muke ta cikin ruwan sanyi ta hi ƙarfi, ta hi ƙarfin bindiga, ta hi ƙarfin bama-bamai. Ba mu buƙatar sai mun ɗauki bindiga. Da da'awa, wannan kalma ta da'awa muke son mu musulunta duk wanda yake Najeriya. Kuma idan mun musulunta Najeriya, kenan Najeriya kuma ta musulunta duk yankin Afirka, yankin Afirka kuma su shiga sahun masu da'awa na duniya, mu musulunta da dukkan duniya. Wannan shine Allah ta'ala ya kuma mu yi. Amma wani ya zama musulmi ko ya kasa zama musulmi, ƙudura ce ta Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. Amma mu aikin da Allah ta'ala ya kuma mu yi shine mu yi wannan da'awa da ƙudurin cewa mu mai da dukkan duniya bisa turba ta shari'ar musulunci, mu domin musulmi su rayu ƙarƙashin addinin musulunci, wanda ba musulmi ba da dabbobi da tsirrai gaba ki ɗaya su ɗanɗani ni'ima ta zama ƙarƙashin shari'ar musulunci. So ita ce kawai aƙida take tare da adalci na har abada zuwa kowace irin halitta. To alhamdulillah, sunan kwamitin da muka jagoranta shine kwamitin sasanci tsakanin Fulani da Hausawa. Amma mun ma wannan kwamiti garan bawul da gyara shi daga sunan Fulani da Hausa zuwa makiyaya da manoma. So wannan ina son duk wani wanda zai ɗauki wani mataki na ganin cewa an samar da zaman lafiya, to mu canza wannan kalma daga Fulani da makiyaya, daga Fulani da Hausa, sai dai kuma manoma da makiyaya. Tun da asalin matsalar nan shine sana'a. Makiyayi yana buƙatar inda zai kiwo, manomi yana buƙatar wurin da zai noma. Kiwo yana taimakon noma, noma yana taimakon kiwo. Don haka a yi ƙoƙarin samar da adalci gwargwado wanda zai iya bayar da ingantacciyar fahimtar juna tsakanin masu waɗannan sana'o'in guda biyu. Babu Fulatin da baya noma, babu Bahaushen da baya kiwo. Don haka ashe kenan sana'a ɗaya ce, wuri ɗaya ake, kuma baka iya raba su. Sannan ƙarya ce ba wani Fulatani ba wani Bahaushe, dukkan su abu ɗaya ne, addini ɗaya, auratayya. Ba gidan da za ka isko wani Fulatani wani ba Bahaushe, ba gidan wani Bahaushe da za ka isko wani ba Fulatani. Kenan ƙarya ce, ba wata magana tsakanin bambancin makiyayi da manomi, sai dai ko ka ce kila bambancin mutanen ƙauye da mutanen birni. So amma tun da wannan kalmar tarin jaya, to muna son mahukunta yanzu su mai da hankali ga yin adalci tsakanin waɗannan masu sana'a guda biyu. Kuma in ya zama lalura sai an ce Bafulatin da Bahaushe, to kowane na buƙatar a yi mishi adalci domin a iya samun kenan abin da ke so in ce shine a taƙaice samar da wanzar da adalci tsakanin al'umma yana cikin tubali na samar da zaman lafiya. Na biyu, maimakon ɗiyanmu da ƙannenmu su ta shaye-shaye domin kawo wanzar da zaman lafiya, ba za su iya ba, illa duk sanda aka aka ɗauki wani matakin da ba daidai ba, sai haifar da wani ba daidai ba fiye da matakin da aka ɗauka. To ina ganin cewa wannan gwamnati da take tafe ta ƙoƙarin haɗa ƙarhi da gwamnatin tarayya a ƙarewan jami'an tsaro. Maimakon 'yan sakan da ake ɗauka ga yanki, babu isasshen training, ba wayar da kai, ba isasshen ilimi, me zai hana a ɗauko daga cikin waɗannan matasan da suke wannan yanki na manoman da makiyaya a sa su aikin soja ko da na wucin gadi, a ba su training na sojoji, a ba su makamai? Kuma idan za a yi, a haɗa tsakanin Fulanin da Hausawan su zama sojoji ne na gwamnatin tarayya. Amma a yadda cewa a yi tsarin da za a tura su daidai yankunan su domin su kare waɗannan yankunan, aƙalla koda na shekara uku uku, sai a yi musu ritaya. Shi kenan wanda iya kiwo a koyar da shi kiwo na zamani, sai a bashi sana'a, a bashi bashi, kuma a taimaka mishi ko wani grant, sai ya ci gaba da kiwo na zamani.
Manomi ko kuma ka ce Bahaushe, shi ma bayan an musu ritaya sun gama aikin soja na wata na shekara 3, su ma a yi wannan ana maimaitawa har su uku, kaga shekara 10 kenan. Mutanen da suke yanki, maimakon a ce 'yan sa kai ne, an ɗauke sojoji ne kuma ana biyan su albashi yadda ake biyan soja, amma sun cewa suna na wucin gadi ne. Lokaci na wucewa sai an shi makamansu a ɗora su akan sana'a. Idan ka yi zubi so uku, kusan an samu decade, kusan shekara 10 kenan. Yana tabbata mana cewa matasan maimakon su koma suna ɗaukar doka ga hannunsu, to yanzu suna su yi abu da ilimi, kuma ba a ba wani sashe dama ya ƙwari wani sashe ba. Wurin ɗaukar sojoji na ɗauki Fulatani, na ɗauki Bahaushe. Shikenan, lokaci na ƙarewa, kamar da ina nanata wannan don a fahimta, a yana ƙarewa a musu ritaya, ana musu ritaya ko an miƙa musu sana'a. Shikenan, sun zama masu aikin kawo tsaro kuma da ilimi da tsari, kuma suna gama wannan kuma an ɗora su kan sana'a, ba za su dawo kuma su zama wasu maɓanata tun da ba su sana'a yi. A yi wannan ka gani shekara 10 zungur ana wannan, wallahi za ka waye gari ka nemi wannan matsalar ka rasa ta. Na farko a yi adalci, na biyu a yi wannan recruitment, na uku a ba ilimi muhimmanci. Ilimin nan in ta kai a ɗaure mutum sai ya yi karatu, a tsaye sai ya yi karatu. Jama'a, in babu wato rayuwa ta jahilci tana iya sa mutum ya kashe kanshi da kanshi bai sani ba. So ina kira ga kowace gwamnati, kai har ba ma ta jihar Zamfara ba, ta tarayya, cewa a mai da ilimi scholarship. Ga yaran nan birjit zaune ga banza, an kasa biya musu scholarship yau shekara nawa. Wannan waye a biya yaro ga result ɗin shi, an kwasu sha shekara 8 an kasa biyan scholarship. Yaro ya yi jarabawa, an kasa, in talaka ne, an kasa biya mishi jarabawa JAMB ko kuma WAEC, result ɗin shi hito an kasa. Ina ake so ɗan yaro su tafi? Sai sun riƙa waya, sai sun ci abinci, sai sun sa wando, sai sun sai basilin, sai sun yi mi. Ina su samu wannan kuɗi? Uwayensu ba su da kuɗi, babu makaranta, ba aikin yi. Don haka me ake so su yi? Ana da kurutun ɗin ɓarayi tun daga 'yan ƙanana. Hausawa sun ce duk inda ka ga ɓarawon doki, to ga daudawa uwa ta ya fara sata. Don haka da ka ga ɓarawon mota, to insha Allahu da ɗan taro sisin uwa ta ya fara daga cikin ɗaki, saboda an yi grooming nashi haka. So ina kira ga cewa in waɗannan abubuwan mu kalle su, to babu lokaci, amma waɗannan abubuwan guda uku na lissafa, ina fatan gwamnatin da take shirin karɓar mulki yanzu, a al'umma ta Allah su ne ma His Excellency Dauda fata alheri, al'umma na kyautata zato gare shi. To Allah ta'ala ya ba da mashawarta na kusa-kusa na ƙwarai zuwa kusa gare shi, da fata Allah nisan ta shiga duk wanda ba zai taimaka mishi ba, shi kuma Allah ta'ala ya riƙa mishi ga wannan abin da mutane suke sa da gare shi ɗauke wannan nauyi.